Tuni masana sun riga da sun bayyana cewar bana a iya samun ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar nan. Jihar Adamawa tana ɗaya daga cikin jihohi da suka ambata a damunar bana. Kana kuwa sun yi kira ga mazauna a hanyar ruwa ko kuwa kusa da koguna domin su yi wa kansu ƙiyamun laili kamun wannan ibtila'in ta riske su. Al'umma mazauna garin Ɓoggare, wata gari a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a nan jihar Adamawa, su ma wannan ibtila'i ta ambaliya ta shafe su, musamman ma a ɓangaren gonakinsu, inda suka bayyana wa al'umma irin asarar da suka yi na amfanin gona dalilin wannan ibtila'in. Alhaji Salim Muhammad Golam, shugaban manoman auduga na nan jihar Adamawa kuma shugaban ƙungiyar manoma da ke Ɓoggaren, ya ce wannan yankin nasu a duk shekara suna fitar da ɗimbin amfanin gona mai tarin yawa kamar haka.
Abinci, ina tabbatar maka, inda Allah ya sa wannan iftila'i bai faɗa muna ba, tireloli ne suke shigowa Ɓoggare suna loda shinkafa. Tireloli, ba tirela ba, tireloli. Duk wanda yake cikin garin Jimeta ko yake Jambutu yana ganin irin tireloli da suke shiga suna ɗaukar shinkafa. Domin aƙalla ni ina kyauta sun aƙalla ba a kasara ba, muna fidda shinkafa ta kasa kusan ton 10,000 a wannan wuri da kake gani ba.
Yakubu TJ Karaza ya kasance mai noma ne a wannan goron rani da damuna, shi ma ya bayyana mana irin yadda ambaliyar ta shafe shi.
To, lalle mun yi asara wannan gona. Kaga wancan buka da gana can, ɗaki ne wanda na buga, wanda ma'aikata na suna zama a cikin dare, rani da damuna. To amma bana yanzu kaga yana tsakiyar ruwa. Kaga wannan shinkafan da kaga mutane na suna fitar da shi a cikin kwale-kwale, suna yanka a cikin ruwa, suna sa shi a cikin kwale-kwale. Iya abin da na samu daga baki na kenan. Amma abin da ya bi, abin da ya yi daga na har arwa har wancan itace daga ganan, to gona na ne, kuma ba iya zuwa wuri saboda ruwa ya riga shanye kan shinkafa, ya riga rube.
Jibrila Hamman Joda Lamba Ɓoggare shi ke zama mai anguwa a wannan Ɓoggaren, shi ma ya bayyana mana irin asarar da suka yi.
To, gaskiya al'amari dai mun gode wa Allah da kuka yi tattaki kuka zo nan, kun zo kun gama idanunku. In kun ga wannan dai ruwa ne a kwance, yana kwance na kan gonakin mutane ne, kuma shinkafa ne. Har ga Allah, asara ka an tafka shi. An tafka babban asara, asaran da mu muna gani wannan shinkafa in muka fidda shi, da shi za mu lallaba mu yi noman rani. To ruwa ya zo ya cinye, wanda mu ba mu taɓa gani irin wannan ba a wannan gari. To amma yanzu tunda kun zo da idonku, kun ga ma idanuwanku yadda abun ya faru, kun ga shinkafan da ake fitarwa kwale-kwalen can ma cikin ruwa ke laluba a fitar a samu ko iri ma a samu. To mun yi asara dai babba wanda mu ba mu taɓa gani a nan ba. Kwale-kwale ne wancan ana fitarwa, ka gani a cikin ruwa ana laluban shinkafa a fitar. Ita ba za ta yi ɗanye ba ma, sai dai gumi ma watakila, don ruwa ya riga ya haɗiye ta.
Duk da cewar hukumomi na iya ƙoƙarinsu domin wayar da kan al'umma da su guji zama a hanyar ruwa da ma bakin kogi domin gudun abun da zai kai kawo. Shin ko al'umma suna wa kansu karatun ta natsu? Awwal Bobbo, Jakadiya TV, daga Yola.